Takadiri mun san guda uku wanda suka yi, aka ce to ku kawo shi, suka ce ba su bada. Nan Kano akwai, muna da profesan zato.
Ai Kala Kato, to Kala Kato mahaddacin sai da yi wa Buharin tas, ya ɗaga Buharin ya kalle shi sama da ƙasa ya ajiye shi, ɗaga Musulun sama da ƙasa ya ajiye shi. To laifin Masussuka, dan me zai ce Buhari ya yi lam'a?
Ɗan Ƙalaƙato Yahaya Masussuka na ci gaba da neman haɗin kan mabiya ɗariku domin ceto kansa daga farmakin da Ahlus Sunna suke kai masa da kuma kiraye-kirayen da suke na kira ga mahukunta a wannan ƙasa da a tabbatar da cewa an gudanar da zama tsakanin su da shi domin a tantance gaskiya, wanda Yahaya Masussukan ya ɗauki wannan salo na bin malaman ɗarikun tare da yi musu ladabi domin kada su amince a haɗa kai da su a miƙa shi zuwa ga mahukunta tare da tuhumar sa kan ƙaryata hadisan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yadda za ku saurari cikakkun jawaban daga bakinsa da yake bayyana asalin manufarsa a cikin su yayin ziyarar da ya kai ma shugaban ɗarikar Ƙadiriyya Sheikh Ibrahim Isa Makwarari.
Farko wannan kuma yana ƙara nuna mana cewa tsunami ce ta taho. Wani mutum da baki to aikinsa yana iya ƙin nuna wannan abu. Bari ma misali ka gane da Hausa. Da za ka shigo mota kana kujera baya pap, sai a ce ma wallahi wuta ta kama. Ko da kana tare da iyayenka, wallahi sai ka fito sannan ka ce ina baba. Wannan ka'ida ce, saboda so ɗan adam ya fi son kansa akan kowa. Kuma yanzu in duk baka gane wannan ba, bari in ƙara ma wani. Sai aka zarge shi da ɓatancin manzon Allah. Maimakon a ce to tun da zargi ne a je a yi bincike, bincike ya tabbatar, take kawai sai shugaban shi ya fito ya ce duk abin da ya shi suna tare da shi akan wannan abu. Zumunci ranar da suka diro suka ce wannan wurin gabaki ɗaya duk abin da ake yi shirka ne, suka ware gefe can suka ƙirƙiri masallaci, suka ce waɗannan gabaki ɗaya mushrikai ne. To waɗanda suka zo da wannan tsari suka ce su waɗannan malaman da suke koyar da karatu suka ce shirka ce suke koyar. In ya zo ya gaya mana da wani abu ne zai musuluntar da mu. La ilaha illallah dai ba a fi mu iya ta ba. Sannan salatin annabi aikin kenan. Sannan kuma mu mahaddata alqur'ani ne, mun rubuta qur'ani. To yanzu ina so ka kawo mana littafi wanda da shi ne zaka musuluntar da mu. Haka yake alarama muhsini na jimla lajjin guda 13. In kuma ya ce maka muhsini ne ya kumsa, shi kuma guda bakwai ne. Muhsini dama muna da cikin mutanen nan, mun bayyana wa mutane makiya manzo Allah ne, an gaza ganewa. Mun yi bayani, mun yi bayani, ba a gane ba, sai Allah ya kama su. Kasan in zambi ya kama ka, ya zamto akwai bayin Allah da kai ta cin mutuncinsu, to wallahi Allah zai kawo maka zambin da duk abin da za ka yi sai ya zama kuskure. Duk abin da kai Allah zai bata rayuwarka, ya riga ya yi hushi da kai. To tun da lokaci ya riga ya yi, al'ummomi da yawa, na farko idan ka je ɓangaren masu mulki, sun je sun kenke ne, sun nuna kawai su su ne malamai, wai su ke sa ma a zaɓi mutum. Shi yasa muka ce, ah, to in haka ne abin da ya kamata ku yi IPP, Izala People Party, ku hiddo ta a buga tambari mu ga yawan ku in kun isa. Saboda haka ina jawo hankalinmu ga baki ɗaya, wato duk wani mutum masoyin manzon Allah, ina son mu haɗe wurin manzon Allah, ko da akwai bambanci, dan akwai waɗanda ra'ayinsu ɗaya kawai bambancin suna ne. Akwai waɗanda in ka diba lamarinsu ga baki ɗaya, mutumin da ya yarda yana ganin girman manzon Allah, ina roƙon ku da mu gauraye ya zama tafiya ɗaya ce talin tal, duk masoyin manzon Allah muna tare da shi. Amma duk wanda wata aya da ta ce wanda ya bi Allah ya bi annabi ba, amma sai aya ta ce wanda ya bi annabi ya bi Allah. Saurara ka ji, ta aka yi mai yudi'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi to ya bi Allah. To kawo aya da ta ce wanda ya bi Allah shi kuma ya bi annabi. To ya za ka yi ka ce mani wai in za ka yi tauhidi sai ka taɓa darajar manzo Allah sannan wai tauhidin kai ya yi? Yanzu wai yadda aka mai da ƙasar nan, wai gwarzon shekara to wanda ya takali annabi shi ne za ka ga sun kewaye ana bashi cappa, ana ganin girman shi. Kuma yanzu ya kamata mu dawo taitayinmu. Shin yanzu su da suka zo suka haɗa kai da sauran al'umma aka ce shi ma ya yi, shi ma zai kama. To yanzu a ƙaramin takadiri mun san guda uku wanda suka yi, aka ce to ku kawo shi, suka ce ba su bada. Nan Kano akwai, Muna da profesan zato. Yayi, aka ce ku kawo shi, suka je suka ba shi kariya. Ko ba yi ba? Aka samu wani aboci shi ma yayi, aka ce ku kawo shi. Gari gari suka yi ta zowa, suka tsare, suka ce eh dai a mutu, ko farcen shi ba za a taba ba. Ana nan sai wannan ya zo ya yi part 1, aka kewaye suka ba shi kariya, ya ƙara yin part 2 shi kaɗai. Ya yi na ƙwarƙwata a yi, na san ba manta ba. Sannan ya zo ya sake yin wani, aka ce ku kawo shi, suka kewaye suka ba shi kariya. To mu mahaukata ne? Kuma duk inda za a yi taro ba sai a kawo shi gaba a matsayin shine gwarzon shekara. To an yi walƙiya, mun riga mun gane, saboda ya kamata mu dawo taitayin mu. Akwai abubuwa na ci gaba na rayuwa, in muka tare wajen cece ƙwaƙwalwa, ya kamata ya zamto kuma al'umman mun nusar da su ɓangaren sana'o'i da yadda za mu gina kanmu, ya zama al'umman musulmi muna tsaye da kafafuwanmu. To amma yanzu sai muka tare, yau gobe ya ma wancan raddi, wannan ya caccaki wannan, wannan ya ce kaza bai inganta ba, wannan ya ce ya inganta. Duka rayuwarmu ta ƙare nan cin mutuncin juna. Kuma ba wanda suka kawo wannan matsala sai waɗannan ƙwara ɗayan nan. Kana cire su, matsalar musulunci wallahi ka cire ta. Kuma ba wai nan Najeriya ba, duk ƙasashen da ka sani, wallahi kana zare waɗannan al'umma, to matsalar musulunci kawai ta fita. Zaman lafiya sai za a ci gaba da yi. To don haka abin da ya rage kawai, da mun yi bypassing ɗinsu, to magana ta riga ta ƙare. Zaman lafiyar mu da muka ga ko baushi mai halbaruga ko kuma ma'aikacin gwamnati. To amma da ta yaɗu ya zama kowa zai iya samu, shi yasa har waɗanda suke cikin daji su ma suka samu. Saboda haka mu abin da muke fata shine mu dawo da zaman lafiyar mu na baya wanda yake da mutunta juna. Sarakuna su dawo da kima su da mutuncin su, malamai su dawo da mutuncin su da kimar su, yara su riƙa mutunta iyaye. Tunda aka ce musu su shi ho ba wani abu ne, zaka ma iya zuwa kawai kai tsaye kai haka ka miƙa mishi hannu. A bisa al'adar mu ta nan wannan abun ba a san shi ba. Tunda aka dawo aka ce duk wani mai kima da mutunci aka cire mashi mutunci gefe guda, sannan kuma wasu suke tsammanin idan aka gama cire ma kowa mutunci, wasu kuma sai a ɗauko mutunci a ba su. Muka ce wannan kuma ƙarya kuke. Duk abin da kuka san kun yi ma wasu, to sai mun yi, kuma bayan mun yi ma mu sai mun ci riba. Wannan a ƙa'idar kasuwanci in ka yi shi, to akwai buƙatar ka nemi riba. Saboda haka shi yasa duk wanda ka sani, wanda kuma ana cikin yin abun ya zama bai tsallako ba, za mu ƙyale shi ya ci gaba da harkokin shi. Ko in yana ce yana harkokin shi, shikenan, bai hana a yi ritaya ba, to shikenan. Amma ana cikin yin ritaya sai ka tsallako, wannan kuma sai mun magana. Wannan ya zama dole. Tunda kwanan nan suka yi bayani, suka ce to, cikin maganganun da suka yi, suka ce to idan aka haɗa kan kowa da kowa, to abin da za a tunkara shine dukkan wanda yake ɗan ƙungiya kaza. Sai ka manta kuma waɗanda suka kira ɗin nan wa suka ce ku zo, su suka fara yi ma abu fa.
To ban bi Masussuka a nasaba ta, a nasabarsa ta shariftaka ba, amma nasabarsa ta ma'arifarsa kai ka san Muhammadi ne, Bakadire ne. Ya faɗi mahaifinsa Sheikh Ibrahim. Ka san in mutum ya istike mahaifinsa Sheikh Ibrahim gangaren ne cikin wannan hanya ta sufanci. Amma ka san idan mutum ya goge a Alƙur'ani, to shi banda Allah baya ganin kowa. Shi baya ganin kowa. Mutane sukan ce ai Kala Kato. To Kala Kato mahaddacin sai da yi wa Buharin tas, ya ɗaga Buharin ya kalle shi sama da ƙasa ya ajiye shi, ɗaga Musulun sama da ƙasa ya ajiye shi. To laifin Masussuka, dan me zai ce Buhari ya yi lam'a ko kuma alwalarsa ta karye a guri kaza? Suna karanta hadisin man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd, Buhari ne.
Allahu akbar.
Ayin ka samu ɗaya, shi ba ce aka yi Buhari ne ya faɗa ba, ce aka yi ya rawaito. Saboda haka in ya rawaito ya yi idan ruduwa ya rubuto abin da babu, yanzu wani Allah ka idan su kai ba za a bayyana ba? Saboda kawai wani ya rubuto sai a ce yayi shi kenan, Ya haƙuri da Allah, ai a ce ai Kirista ne, a ce ai da Allah a daina faɗa, mijin babata ne. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu amrina alqur'ani. Wanda duk ya zo da wani abu baya cikin alqur'ani fa huwa raddu. Kowaye ya rawaito. Maulana Sheikh Ahmad Tijjani aka ce, Shehu, da me za mu dinga kabalta maganarka? Saboda shi littattafansa, shi kamar da na faɗa, Mahiru ya tafi alƙur'ani, Shehu Tijjani ibada ya tafi, ba talifi ba. Da suka lura su ce, Shehu, da me za mu dinga gwada? Ya ce ku gada abin da na faɗa da alƙur'ani, ku wazana shi da alƙur'ani. An ku ga daidai ku ɗauka, in ya yi ba daidai ba ku aji. Akwai adalcin da ya fi wannan? Yau idan aka da abin da musu suka ke faɗa kenan, abin da mu muke faɗa kenan. So wannan hadisin daga yau su gane man adas bi amna hadha shine rubabbun hadisai wanda ba su tabbatar da mutuncin manzon Allah. Man adas bi amna hadha shine ƙungiyar Wahabiyya wanda Annabi ya ba da labarin ta cewa hunaka qarnu shaytan, a nan Ibn Abdul Wahhab ya fito, a nan duk suka fito.
Gaskiya ne.
Najd har yau Bahaushe da ya riƙe wannan karatun, in ka ce mai tsohon Najd ka zarta. To akwai tsohon Najadin da ya wuce kwanan nan aka bayyana ka kayi rubda ciki da hauma-hauma da kashe mu raba da danne haƙƙin 'yan bijilan, ya suna mutane su ma, 'yan agaji. Wancan akawun ɗin na 'yan agaji ne, ka sa a sa kuɗi a ciki, baka ba su ba. Wannan na 'yan wa'azi ne, baka ba su ba. Wannan na 'yan ƙungiya ne, baka ba su ba. Wannan na 'yan kan haɗin da ka ɗebo ne na Ƙadiriya da Tijjaniya, shi ma ka ba su kaɗan. Uban daba kana da banda ƙasa irin Najeriya. Wallahi, wallahi, wannan mutumin kamata yi abin dige shi. To ai ya bindigu tukuna. Abinda ake cewa kan hadisi ma bani ba na son in kawo lokacin, amma ci aka yi wa wanda ice akwai aya arama wanda yake cin haƙƙin mutane ba da abin nan ba. Allah zai na ya kunna amwala latama ku ne alarama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Abinda za ku ka ya ayyuhal ladina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Waɗannan duk ayoyin abu ɗaya suke magana. Ka karɓo, ai mu ne ƙungiya, za mu Muslim Muslim, za mu kaza, saboda a karɓo gurin shugaba, a tafi gurin gwamna a karɓa, ta gurin ɗan takara a karɓa. Suna kawo muridan nasu, ba sunansu muridai ba, ya sunan mabiyansu ne? Ɗan Bello ya zo ce an karɓo an baku, ku su bayan ba. Gara mu a ya kuji, gara mu an karɓo an ba namu shugabannin, sun hana mu ko mun yi tawaye. Kano ta'ala ya ce in an ba ku amana ta mutane ku ba su. Allah yana umarni ku ba wa mutane kayayyaki su. Wanda ya shigo ɗina da Allah a zauna. In an tashi malam zai gaisa da kowa. Wannan tururuwa ta mutane, ku yi haƙuri, gurin ba zai ɗauke mu ba. A yi haƙuri. Ku ba wa mutane amanoninsu. An karɓo an riƙe.
Kamar inda Maulana Masussuka yake faɗa, su 'yan siyasa ba su da gane abubuwa. Dan Allah, inda za su gane, a daina karɓar kuɗinsu ana ce musu a za a ba su mutane. Mutanen Najeriya kawai Allah ya jarabe mu, in za a zaɓe mutum ya ji kamar zai je bal ya je ya zaɓe. Wani lokaci ma ba sanin me muka zaɓa, sai in mun ci duka tukunna muka tafi muna jiki magayi ya gaya mana jikin. Musulun musulun suke da suke karya suke yi, kunzumin musulmi ne suka yi zaton alkhairi suka zaɓe su. Waɗanda suke bi yanzu 'yan siyasa suke goya, suke jin tsoron sa, suke goya musu baya, ƙarya ne. Duk inda suka goyi bayansu sun faɗi zaɓe. A taron baya sai suka ce lokacin da Jalo ya wa ma'aiki jafa'i, Ibrahim Jalo Jalo shi ya fara faɗa mahaifan ma'aiki, ba mun a daina cewa iyayen ma'aiki, mahaifan ma'aiki. Sai aka yi gungu aka tafi Zamfara, aka je aka yi lulluɓe, aka ce wannan shine shugaban masu wa'azi a Madina, ya karatu daddadadada, suka lulluɓe shi. Idan ba a manta ba, ma sha ka sani, na ce muka yi wa shi wannan gwamnan magana, muka yi mai waya, muka yi mai text, muna ce ka faɗi zaɓe. Ya faɗin kuma. Yanzu waɗannan masu yin na kokawar na kusa da wannan ɗin da suke taimaka musu, muna yi wa duk wanda ya goyi bayan su daga yau, daga nan ƙasar ritayar dama kan 2027 ta tabbata. Duk wanda je ya sa su a sikeli, matuƙar ɗan siyasa bai dawo ya bi Muhammadiyya ba, to mu nema albishi da faɗuwa. Allah ya saka wa shi Kwankwaso da alheri, domin ko bai shigo ya ce mana kaza ba, amma bai dakata su ba. Muna da wanda suka dakata su suke ba su kuɗi a gurare, duk mun iya makin ɗin wannan 'yan siyasa.